Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban ƙayataccen labarinmu mai suna Da Aurena, na marubuciya Hauwa'u Salisu, wanda yake zuwa muku a tashar Farfajiya Hausa TV, tare da ni mai gabatar muku, Momin Dija. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. A baya mun tsaya inda wani haɗaɗɗen falo muka shiga, wanda wani matsiyacin sanyi da ƙamshi ke ta rito cikinsa. Abinka ga mai ciwo, dandanan na fara kyarma. Sannu Pretty, zauna na kira maman. Ya bi wata ƙofa ya shige wani ɗaki. Bai jima ba ya fito, wata mata na biye da shi da ka ganta ka san mahaifiyarsa ce. Cikin sauri na sauko ƙasa na gaida ta. Sosai na ga tana kallo na, sannan ta dubi Uncle. Na ka samo wannan yarinyar kuma kai da baka rabo da kwashe-kwashen tsiya? Ɗan kwantawa ya yi saman kafaɗarta. Mama, ina abokina da nake faɗa maki ina zaune a gidansu a school? Ta ce na gane sa, in ce dai lafiya. Ya ce ƙanwarsa ce jiya sun je biki, kawunsu duka gidan suka yi hatsari. Ita kaɗai ta rayu, gashi ba nan danginsu suke ba, suna Sudan. Can za su su ga danginsu abin ya faru. Cikin fuskar tausayi mama ta ce Allah sarki, sannu yarinya, Allah ya ji kansu. Ka yi kyan kai da ka kawo ta nan. Ai dan su ma sun maka halacci ai. Ba komai, sai ta zauna a nan har a gano danginta. Ya sunan ɗiyar tawa? Huwailat, amma gidansu Pretty ake kiranta. Dariya ta ɗanyi, ai ta ci sunanta. Zo nan ɗiyata. Cikin kuka na koma marainiya ƙarfi da yaji. Na matsa gunta ta rungume na saki kuka sosai. Ki daina kuka ɗiyata, ki ta masa addu'a shine yanzu gatan da zaki yi masa. Kuka ya zama dole amma haƙuri tilas ne. Sosai na ji sanyi ya ratsa zuciyata. Ina fatan Allah ya sa kar wata matsala ko damuwa ta gitta min a zamana da mamansa Uncle. La ya yaushe ka zo? Cikin sauri na ɗago don ganin mai magana. Wata kyakkyawar budurwa na gani ta nufi gun Uncle, fuska cike da shagwaɓa. Dab da za ta kusa da shi ta fashe da kuka. Ni gaskiya na ma yi fushi ya. Mama, kada ki sa baki, ba zan haƙura ba. Dan laifinsa mai girma ne guna. Ni dai tunda ta fara shagwaɓar na saki baki da kunnuwa ina kallon ikon Allah. Shi kan Uncle ya wani matse kamar bai gun zaune. Sosai ta saki kuka ta faɗa wani ɗaki, ina tunanin a nan ta fito dama. Mama ta dube sa, ka san halin ƴar shagwaɓar taka dai, ka lallaɓa ka je ka lallashe ta. Ko da yake ma ai kai ne ka koya mata shagwaɓar. Saukin ma kai za ka yi ta fama da abarka. Ban gane kan magana ba, amma na ga Uncle yayi wuf ya tashi. Mama, zan watsa ruwa, na gaji. A kai Pretty ɗakin Angel ta yi wanka, ita ma na san ta gaji. Daga haka ya nufi wani sashen da nake tunanin nasa ne. Tashi ɗiyata, ki je ki yi wanka, ki ci abinci, ki huta. Kin sha hanya, kafin Alhaji ya shigo ku gaisa. A hankali na miƙe na bi hanyar da ta nuna min, na buɗe ƙofar ɗakin na shige da sallama bakina. Kwance take kan makeken gadon tana ta kuka tamkar wadda ta rasa jigonta wato ni. Cikin ɗari-ɗari na matsa kusa da ita, sis, meye kike kuka da girman ki? Ba ya ba ne bai faɗa min zai zo ba sai dai na gan ku tare ba. Na ce ikon Allah. Na ce ikon Allah, ɗaura wando ba zariya cikin zuciyata. To ki yi shiru, shi ma zuwan ba na hankalin kwance ba ne sis. Baki san ni ya kawo ba, iyayena da yayyena muka yi haɗari duk sun mutu, ni kaɗai ne saura. Shine ya kawo ni gunku kafin danginmu na Sudan su zo kuma mu je. Can cikin zuciyata na dinga jin zafin hakan don ban san ƙarya, amma ban san uzurin Uncle na yi ta ba ga amma ban san uzurin Uncle na yin ta ba ga mahaifiyarsa ba. Hawaye suka zubo min cikin sauri ta tashi zaune. Sorry sis, Allah ya ji kansu, ke kuma ba ga mu ba, ga ni ga Daddy ga mama ga yayana ba. Yanzu na gane kawai, yanzu na gane ƙanwarsa ce ashe, dan na ɗan ji haushin yadda take ta dolanci ɗazun fa. Da sallama ya shigo. Pretty, ga Maryam nan ƙanwata ce, tare za ku zauna a nan ɗakin, fatan ɗakin ya maki. Kai na ɗaga masa alamar yayi min.
To idan ma bai mun ba, wani gare ni? Kawai Maryam na ga ta fara shure-shure bisa gadon tana zumbura baki. An na lura kamar ya ɗan shiga cakwakiya, don haka na ce, "Sis, ina toilet na yi wanka, sallah zan fara in na fito." Ina kula da yanda ya ɗan sauke ajiyar zuciya, cikin raina na ce ba mamaki gaskiyar lamari zai faɗa mata, don na kula akwai shakuwa sosai a tsakaninsu. Na faɗa toilet inda ta gwada min. A hankali Yusuf ya matsa kusa da Maryam ya yi hugging ɗinta yana ɗan bubbuga bayanta kamar wata ƙaramar yarinya. Cikin kunne yake mata raɗa, "Haba my angel, ke gaban kowa sai kin nuna halinki? Hakan fa babu kyau, ki daina, musamman ita yanzu kin ga tana cikin tashin hankali. Tashin hankalin rasa uwa, uba, iyaye. To idan kina min irin haka, damuwa za ta dinga shiga har ma ta yi kuka, hakan kuma bai da kyau saka maraya kuka." Ta wani tuno baki, "But yaya, kai fa masoyina ne, sannan mijina, to me idan na yi ma shagwaɓa? Kai fa ke faɗa min idan ina ma shagwaɓa ƙara burge ka nake, ƙara so na kake, to ta ya zan daina?" "Haka ne my angle, but ki gane ita ma fa haka take yi ma yayanta friend ɗina. Gashi yanzu babu shi. Wallahi kina min za ta tuno ni kuma na yi ma kaina alƙawarin duk abin da zai sa Pretty farin ciki zan nemo sa. Dan ba ƙoƙari na yi ba kan abin da iyayenta suka yi min ba. Kin san fa a gidansu nake komi, haba my sweet angle." "To shikenan ya, amma fa ta fara sa ni a takura. Amma ai zan iya kwanciya a cinyarka kana min tsifa kamar yadda muka saba ko? Yanzu ai ita za ta yi maki, ke ma ki dinga mata. Ina ga tsarin zai fi my angle. Yau ba zan dinga kiran ki da sis saboda ban so tana tuno baya. Haka yayanta ke kiranta." "Okay ya, ba damuwa." Tausayi take ban wallahi, na ji ina son ta sosai a zuciyata. Jin alamar Wailat za ta fito ya sa Yusuf saurin zaunar da Maryam ya bar ɗakin. Tunda na fito na ga Maryam na kallo na tana dariya. "Ke sis, dama haka kike wanka ki mai da kayanki masu datti?" Murmushi na yi, ban fito da kayan ba ne don haka na mai da waɗannan. "Sis, gaskiya sai kin sauya kaya ko na kira yayanmu yanzu." Ta jawo ta kasuwar waya da ke gefenta. Ganin da gaske ta fara magana na ce, "Ki ce ya kawo min kayana, ban shigo da su ba." Ina jin ta ta faɗa masa. "Okay, ba matsala, ai na ga kamar size ɗin mu ɗaya ma. Okay, me too." Daga haka ta miƙe ta buɗe zip ɗin gadon, sai ga kaya kala-kala, ta ɗauko wata pink ɗin doguwar riga ta miƙo min. Ta ce, "Ki sa nawa, zuwa gobe mu je shopping ya manto jakar kayanki." "Mantuwa kuma?" "Yes, kin san ya da mantuwa, ki yi haƙuri." Ashe na faɗa fili ne. Na saka rigar ina ɗan murza maina da ke cikin 'yar jakata ta hannu da zan ce ita kaɗai ce na mallaka yanzu. "Wow, masha Allah sis, kin ganki kuwa? Wallahi kamar wata balarabiya, kin yi kyau over wallahi, gyara mu ɗau selfie." Dariya ta ban dan ban ga wani kyan da na yi ba, amma sai koɗa ni take. Ta yi mana foto wajen kala biyar sa tare, ta ce, "Gyara sis na yi miki ke ɗaya." Haka ta yi min har na ce na gaji sannan ta ban na gani. Masha Allah mun yi kyau, sai na tuno rayuwata da Habib shine da na yi wanka sai ya ɗauke ni foto. Akwai randa na ce baka gajiya da tara fotuna na a wayanka ne ya Habib? Sai da ya sake min wasu sannan ya ce, "A duniya ba abin da ke min daɗi ya burge ni irin duk abin da zan gani ya kasance ina ganin ki ciki. Ban san yadda zan kwatanta miki yadda nake jin ki a jikina ba. Kawai sai dai na ce ina ƙaunar ki sosai matata." Hawaye ne suka wanke fuskata. Ya Habib, Allah ya ji kanka, na yi missing ɗinka sosai da sosai. Ban so ka riga ni mutuwa ba. Kuka ya ƙwace min da ƙarfi. Maryam ta yi saurin rufe wayarta, a tunaninta hotonta da Yusuf da ta gani ya sa ta kukan. Na ce, "Ko ɗaya, wannan kukan tuno Habib ne Maryam." Cikin damuwa Maryam ta ce, "Sorry sis, ban san ganin photos ɗin zai baki damuwa ba ne. Wallahi da ban nuna maki ba, yanzu ma zan goge su." La, ba ganin su ya ban damuwa ba sis, na tuno da ya Habib ne. Mama ta shigo tana faɗan Maryam ta riƙe ni ta hana ni ko cin abinci, daga zuwa na za ta fara sai da hali. Dariya na ya ga Allah, zaman iyalin ya burge ni. Akwai matuƙar shaƙuwa tsakaninsu sosai. "Iyata, idan kin gama ki zo falo, daddyn ku na jiran ki." "Mu je mama, na gama ai." "Kai, yaushe kika gama sis, ko dai kin gama kukanki?"
Wane irin kuka kuma, in ji mama? Ta tuno 'yan gidansu ne mama. Gaskiya za mu ɓata da ke kan yawan kuka. Kan yawan kuka. Ba na faɗa maki addu'a za ki dinga musu ba? Ki yi haƙuri mama, na daina. Yawa ko ke fa ƴata. Da ƙyar na ci abincin duk da ɗan karen daɗin da ya yi min, na je falo gun Daddy. Tunda ta fito idonsa a kanta yake. Tsarki ya tabbata ga Ubangiji da ke halittar kyawawan mata. Wannan shine abin da Daddy ya faɗa a zuciyarsa. Har ta kusa idda isowa gunsa bai gane ta ba ko da wasa. Masha Allah, yabo ya tabbata ga Allah wanda ya yi halitta a gunnan. Wannan shine furucin Uncle da ya ga Huwailat. Gaskiya zan ci kuɗi a nan idan na dage. Wannan shine furucin zuciyar mama. Dan ƙari anya kuwa ba wata a ƙasa jama'a. Cikin natsuwa na zauna ƙasa kusa da mama na gaida Daddy. Cikin matuƙar fara'a yake amsawa, daga ƙarshe min gaisuwa. Ya ƙara da jaddada min zan zauna a nan har mu ga abin da hali ya yi. Sosai mama ta saki baki da kunnuwa har ma da idanuwa. Mutumin da yake ta faɗa ba za ta zauna masa gida ba, ta yi juyin duniya nan, amma ya ce shi fa ta kira su ya sallame ta idan ita bata iyawa. Lallai kina da sa'a Huwailat. Ita ma ta share ta dinga dariya tana ƙara ƙarfafa ma Huwailat gwiwa kan zamanta da su. Da daddare muna kwance na ga Maryam ta dage sai chat take tana dariya, irin tana karanta abin da ya mata daɗi kenan. Zuwa can na ga ta jawo earpiece ta maƙala a kunnenta. Ban gama kallon ta ba tana sakin kalaman so cikin matuƙar shagwaɓa. Ni dai har na yi bacci ban san yadda ta ƙare ba. Washe gari muka shirya, ta sake ban wasu riga da zanin tarafa na saka. Ta min kwalliya wai ban iya ba. Ni dai dariya na yi don sanda ina da rai a fannin soyayya bana rabo da kwalliya. Saboda zafin kishi na kada ya Habib ya ga wata da kwalliya ni babu. Ko da yake yanzu da na afka ƙaunar Uncle na fara tuno baya sosai gun kwalliya, don na kula yana da son gayu. Ke dai sis, komai sai kin yi tunani wallahi. Zan faɗa ma mamata. Haba, ba fa tunani nake ba, jiran ki nake ki gama mun. Jiran ki nake ki gama mun fa. To tab, wane gamawa, ji fa nan. Ta juyo da madubin gun fuska na. Ni kaina sai da na yaba kaina a zuciyata. Sosai na yi kyau kamar ba ni ba. Ya kika ganki sis? Daidai sis, mu je kar yayi ta jiran mu. Kamar kin san bai son jira ya kuwa. A falo muka iske su duka har da Daddy, muka gaida sa. Sai ina kuma 'yan matan Daddy? Daddy, shopping zamu yo wa sis na kaya. Ya kamata, ga wannan ku ƙara. Ya zaro 50K ya miƙo min. Cikin ladabi na amsa, ina fara godiya ya dakatar da ni. Daga yau ban son godiya, duk abin da zan miki don yi ma kai ne. Ai ku je, Allah ya tsare, a kula sosai. Son banda tuƙin banza. Wajen shiga mota na fara tunanin gaba zan zauna ko baya. Ita ma Maryam tunaninta kenan kada ta shiga gaban Huwailat ta tuno yayanta ta yi kuka ba daɗi. Wata zuciya ta ce, to ai ke budurwarsa ce. Saura time kaɗan ai auren ku. Gaba ne daidai da ke Maryam. Tsaitsaye muka yi cirko-cirko kowa da abin da ranta ya bata. Mu je mana Maryam, faɗan Uncle kenan da ke zaune cikin motar. Hakan ya sa na fahimci ita yake son ta shiga gaban motar ba ni ba. Don haka na yi bismillah na faɗa gidan baya na ce, sis, mu je ko? Ta shige gidan gaba ya ja mota muka bar gidan. Amma fa na ji ba daɗi a zuciyata. Dan ni ya kamata a matsayina na budurwarsa na shiga, shine ya ba ƙanwarsa wajena, amma ba komai. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mu haɗu a labarinmu na gaba.